الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والمعلن الحق بالحق والدامغ إلى جشاء الأباطل، وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، Muhammadawa na duniya, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yau muna 24 ga watan Fabrairu, wato watan biyu kenan, miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana 2023, wadda yau ita ce ranar jajiberin zaɓen shugaban ƙasar Najeriya. Yau Juma'a kenan, gobe Asabar 25 shine ranar da za a yi zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. A yanda akwai jam'iyyu manya guda huɗu wanda suke fafutukar neman ɗarewa kujerar shugabancin ƙasar nan ta Najeriya. To alhamdulillah, zan ɗan yi jan hankali ne na wasu 'yan mintuna kaɗan, wanda kuma bil akhassi ga al'ummarmu, musamman ma Kanawa kenan. To sai mu gode wa Allah, domin duk addu'o'in da muke ta yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu lokacin da za mu ga addu'ar tamu a ƙar. To yanzu lokaci ya yi. To amma sai dai ɗan adam wani lokaci yana iya jeopardizing ɗin chance ɗinsa na tabbatar addu'arsa karɓaɓɓiya ce ko bata karɓu ba. To amma mu muna wa Allah kyakkyawan zaton cewa duk abin da muka roƙe shi ya amsa. Lokaci kawai ke jira ya executing. To lokaci ya zo yanzu da za mu iya tabbatar da cewa lallai addu'ar mu nan tana nan inda Allah subhanahu wa ta'ala. To jama'a, a gurguje a wannan safiya ta Juma'a, gobe ne zaɓe, nake kira da babban murya a cewar din da ɗan Ashabul Kahfi war Raqimi yake, to babu wani wayayye irinsa. Duk wata wayewa in ba ta Ashabul Kahfi kake ba, to ba sunanta wayewa ba. Ko za a kira ta wayewa, to lambar farko ita ce ta wayewar Ashabul Kahfi, sannan ita wannan ta ɗauki wata lamba. In ma ta cancanci a kira ta kenan wayewa, ba a kira ta wauta ba. To dukkanmu we are smart, dukkanmu nan wayayyu ne, we are highly civilized. Duk ɗan Ashabul Kahfi da gan shi wayayye ne, saboda abin da ya yadda zai mutu kansa ya tafi aljanna ya sadu da Allah da shi, a waye yake wannan addini. To ina ya kuma al'amura na siyasa wanda da su ɗin ana iya islamizing ɗinsu, a shigo da su addini domin addini ya sake samun wata fila dangane da rayuwar duniya, da kuma inviting ɗin mutane masu different ra'ayi into religion of Islam. To kaga ashe a waye muke. Addinin Musulunci ya cika cik a cike yake. To amma akwai wasu factors ɗin da za ka iya shigo da su domin me? Domin dama an ƙirƙire su ne da wata manufa, kai kuma sai ka gane yadda za ka yi ka islamizing ɗin wannan manufofin su zama advantageous a gurinka. Wannan kuma daidai ne. Duk wani abu da aka ƙirƙiro shi, to Musulunci ya ba da ƙofar da za ka iya canja shi ya zama beneficial to all humanity. To mu tabbata akan cewa wayayyun nan ne mu, mu tabbata akan cewa babu wata al'umma irin mu, mu tabbata akan cewa eh lallai duk inda aka gan mu to sai dai a imitating ɗin behavior ɗinmu. Habit ɗinmu ne zai sa mutane su dinga zuwa closer to us, ba wai ana gudun mu ba. To kuma duka ɗan Ashabul Kahfi war Raqimi wanda ya gasgata yana da wannan character ɗin ta duk inda aka kalle shi sai dai a bisa. Saboda me? Saboda a waye yake tafiya a addinance, a siyasance, a zamantakewar rayuwa, a komai nasa za ka samu kawai he is absolutely smart. To amma sai dai akwai wani abu guda ɗaya wanda ko a wani lokaci muke son mu dinga buɗe idanuwan mu, shine akwai tarko, akwai traps. Ban san jam'in tarko da Hausa ba. In an ce turaku, to in ba daidai ba ne sai a gyara mu. To akwai turaku da ake ta sawa ta inda ake so mai ta faɗawa. Daga cikin babban turakunan da ake sakawa shine za a shigo da wasu cikinmu.
Gobe kenan a Kano. Labari ya tadda mu cewa akwai waɗanda ma aka riga aka buga rigunan malam. To za a shigo da su, za su je filin zaɓe da rigunan malam Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala. Za a ga mutane suna ɗauke da wannan riga mai ɗauke da hoton Maulana Amirul Wa'izin hafizahullahu ta'ala a filin zaɓe. So idan suka fuskanci cewar 'yan adawa suka ga lallai ba za su kai ba a wannan mazaɓa, to shi kenan da irin waɗannan masu sanye da wannan riga, to da irinta kuma za a zo a tada tarnaƙi a gurin, ya zama a ce ai almajiran malam ne suka zo suka tada tarnaƙi a gurin. To kamar yadda na sha kiran hankulan ku, alhamdulillahi kuke amsawa, kuma ake ɗaukan matakan tsaro yadda muka sha faɗa, kuma jami'an tsaro alhamdulillahi suna bin diddigin maganganun nan. To wannan ma muna ƙara gaya wa jami'an tsaro cewar waɗanda za a turo ba namu ba ne. Idan kai namu ne kuma kana da sha'awar sa wannan riga, to a yau mun ce maka kar ka saka, saboda baka san plans ɗin da yake ƙasa ba. Idan kuma har ka ƙi ji ka saka ka je gurin aka tada fitina, to kai ma fitinanne ne, ba namu ba ne, za mu consider ɗinka a ɗan maja. Domin duk yadda suke so su ga cewa sun sa an cancelling zaɓen nan ko kuma su tada rigima a gurin nan, to fa duk sun riga sun gama shiri. To kar a yi amfani da kai. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, wannan siyasa ka fita. Menene na sai ka sa rigar malam ka tafi da shi? Malam ba ɗan siyasa ba ne, malam malamin addini ne hafizahullahu ta'ala. Abin da ya ce maka kawai je ka ka zaɓi wanda zai maka adalci, kuma kowa ya san wanda zai adalcin. There is no need for me to be telling you who to vote. Kowa ya san wane ne mai adalci. To don haka jama'a sai mu dawo cikin hankulan. Ba filin siyasa ba ne da za ka je ka sa rigar malam ka ce kai kana nuna kishin malam. Wannan ba kishi ba ne, wannan is called waywardness. Ba kishi ba ne wannan. Bar kishin ka a ranka. Tafi wajen siyasa, ƙuri'arka ka tabbatar da ka kaɗa ta tafi a mufti ɗinka. Idan an ɗauke ka a matsayin kai ɗan jam'iyyar kaza ne kai, to tafi da sunan wannan jam'iyyar ka yi aiki da jam'iyyar take da buƙata, kuma ka kare interest ɗin aƙida ka, ka kare interest ɗin malaminka, ba tare da sai ka riga ka exposing kanka ba, ka bayyana wa kanka cewa kai ɗalibin makarantar Mujama'u Ashabil Kahfi war Raqimi ne. A'a, wannan in ka yaka kuma ba kai daidai ba, sai ya yi amfani da wannan kishin da kake ganin kishi ne, kuma daga ƙarshe ciko ya biyo bushiya. To kuma abin da ba ma so kenan. Ka tafi kawai da rigar siyasa. In kai ɗan NNPP ne, tafi kawai a rigar NNPP. Bar aƙidarka a zuciya. Already Malam Hafizahullahu ta'ala ya gaya maka ta da ƙuri'arka kawai, je ka dangwala wa mai adalci, an wuce wurin. In ka shiga a rigar siyasa, to ku tabbatar kun kafa, kun raka, kun tsare inda za a tabbatar da an faɗa muku haƙƙin ku, ba inda za a je a sauya muku haƙƙi ba. To wannan shine. Amma da Allah muna ƙara kira cewar duk wani abu da ya shafi poster ta malam ko riga ta malam, there is no need for you to put it on you. Ba wani amfani a wannan al'amari. Duk almajiran malam kawai su tafi da kayan gidansu kawai. Idan suna cikin jam'iyya kaza ne, su tafi da wannan sunan jam'iyya, su je su kaɗa ƙuri'arsu ga wanda suka tabbatar cewa adali ne, wanda kuma suka tabbatar da cewa lallai in ya hau ɗin nan adalcin nan da malam ya ce a zaɓi adali, to wannan zai yi adalci. To muna ƙara kira ga al'ummar mu ta Mujama'u Ashabil Kahfi war Raqimi, da Allah a kiyaye, a tsaya kan doka. Ubangiji ta'ala ya sanya a yi zaɓe lafiya. Allah ta'ala ya ba wa mu sa'a a yi zaɓe lafiya, a ƙare lafiya. Ya zamana mun burge kowa, kowa ya san cewar lallai mu ɗin nan yadda aka san mu a duniya, peaceful citizens of the country, to ya zamana mun nuna wannan peaceful manner ɗin ta an conducting siyasan nan peacefully. Abinda ba za a lamunta ba shine duk inda muka ga za a yi rigging, to waɗanda suka ce da sunan jam'iyyar da ba su yarda a yi rigging ɗin nan ba su tsaya kai da fata, ba za a yi wannan maguɗin zaɓen a gurin ba.
Akwai kuma jami'an tsaro da ya kamata duka a sanar da su, abu abin ta hikima, abu abin ta tsari. Dama an san mu da hikima da tsari. To yin haka shine zai tabbatar mana ga gaci wannan, kuma Allah zai taimake mu. Amma an aka ce da violence za a yi, ko kuma a fita da rigunan malam a yi ta kaza, a yi ta kaza ɗin nan, to za a yi amfani da wannan damar sai a causing problem, sai ya zama maimakon yanzu ciwo ne ake tarairayar sai ya warke, sai ya zama na kuma an ƙara masa abin da ba zai warke ba. Ma'ana yadda Bature yake cewa, sai ya zama na kuma an adding salt to the injury. Maimakon ana ririta ciwon nan don ya warke, sai kuma ya zama an ƙara kwaɓa shi. To wayayyu ne mu. Duk abin da waɗancan za su yi, waɗancan gayyar 'yan maja, gayyar tsiya, to ku sani cewar mu mun riga mun waye. Abu na ƙarshe da zan gaya muku shine, Bature yana cewa, "The enemy of my enemy is my friend." Maƙiyin maƙiyina to abokina ne. To a wannan karan sai mu amfani da wannan dama a siyasan nan. Maƙiyinmu, maƙiyin Ganduje, in dai zai haɗu da mu a kifar da Ganduje, to ya zama abokin mu a siyasan nan. Maƙiyin APC, maƙiyinmu kuma, in dai zai haɗu da mu mu ga mun kifar da APC, to ya zama abokinmu. To mu ɗauki wannan a cikin rayukanmu domin me? Dan haƙanmu ta cimma ruwa. Ku lura fa da wannan magana, "The enemy of my enemy is my friend." Yau duk wata ƙiyayya da kake mana, yau kuma kana wa mai faifan dala Audu Ganduje ƙiyayyan nan, kuma muka tabbatar da cewa eh lallai dukkanmu nan muna nan on the same page na cewa sai mun kai mai faifan dala ƙar. To za mu iya ƙulla wata abokantaka ta wannan filin zaɓe, mu tabbatar da wannan azzalumi mai faifan dala mun kai shi ƙar. To da haka ku lura, Mujamma'u Ashabil Kahfi war Raqimi matattara ce ta kowa da kowa, kuma sai mu riƙa watching abubuwan da muke furtawa, domin babu irin wanda babu a addinance, a firƙoƙi, kowa akwai shi a Mujamma'u Ashabil Kahfi war Raqimi. Malam Hafizahullahu ta'ala ya taro kan kowa. A siyasance babu wanda babu a cikin Mujamma'u Ashabil Kahfi. Akwai waɗanda suke can wasu opposition parties, amma saboda zalunci da kuma biyayya ga malam sun yarda za su bar partyn su kuma su bar abin da malam yake so. To duka sai mu dinga watching, mu dinga girmama juna, kuma mu zama mun haɗe kanmu gaba ɗaya. Kuma siyasan nan kun riga kun san cewar siyasa ce wadda take, idan ka san abin da ake kira political calculations, to an riga fa an gama calculating ɗin. Mu zama politically smart. To wannan shine kiran da zan muku. Ubangiji Ta'ala ya ba mu sa'a. Ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu za mu fito. Duk abin da ya shafi APC sai mun kada shi gobe a Kano. Ba a Kano ba, a faɗin Najeriya kaf. Yau ko ni ne kuka ga na fito a jam'iyyar APC a zaɓen da za a yi gobe, ku kada ni. Wannan shine magana. Ko ni ne kuka gani a jam'iyyar APC na fito gobe da suna ina neman wani abu, gani ni dan makaranta ne, ku kada ni. Saboda ba jam'iyyar arziki ba ce. Akwai abubuwa da jam'iyyar nan ta yi, ba wai wa malam ba kawai, 'yan Najeriya gaba ɗaya. Don haka yau yaren siyasa muke ga dukkan masu kishi, masu son su zauna lafiya, masu son Arewa ta ci gaba. To ku tabbatar da cewa lallai kada APC, wannan shine daidai a gurinmu. To yaren siyasa muke yi, kada mu restricting kanmu cewa kawai mu 'yan Ashabul Kahfi ne. The enemy of our enemy is our friend. Duk wanda kaga yake kin jam'iyyar APC zai kada ita, to abokin ka ne. Ku haɗu ku kada wannan zalunci. Sannan kuma duk jam'iyyar da muka yi wanda muke ganin ita ce adala, to tun daga kansila in za a yi a goben misali ke har zuwa shugaban ƙasa, duka mi sak. Wannan shine daidai. Amma duk inda APC take, komi tsayin riminta, mu tabbatar da mun sare ta ta faɗi ƙar, sai dai labari. Da kuma muna da yaƙinin Kano ita ce uwa ba da mama. Daga Kano dama yadda na gaya muku za mu sauya political atmosphere na Afirka gaba ɗaya. To kuma muna sa rai gobe za a yi mana haka a Kano insha Allah tabaraka wa ta'ala. To Allah ya karfafe mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu sa'a.
Allah kuma ya sa mu yi zaɓe lafiya, mu ƙare lafiya. Allah ya taimake mu. Maulana Amirul Wa'izin, Allah ta'ala ya fito mana da shi saboda girman ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalam. Jama'a, yau Juma'atu babbar rana, ina wa kowa fatan alkhairi da fatan za mu yi Juma'a lafiya. A daga tafin hannun addu'a, wannan appeal da ake ciki, Ubangiji ta'ala ya ci gaba da ba mu sa'a, kamar yadda every step aka je sai kun ga Allah ya ba mu nasara. To Allah ta'ala ya ci gaba da ba mu nasara. Allah ya sanya gaskiya ta yi rugu-rugu da ƙarya. Ƙwanku da ƙwarƙwatarku a Kano, ƙwanmu da ƙwarƙwatarmu a Najeriya, gobe mu fita mu je mu yi zaɓe, mu kada azzalumar jam'iyya, mu zaɓi jam'iyyar da za ta yi mana adalci. Wannan kuma ba sai an ce ga wane ba, a'a, kai karan kanka ka san wane ne zai mana adalcin nan. To wannan kenan. To ina wa kowa fatan alkhairi. Allah ta'ala ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.